Ward guda shidda wadda ke ƙaramar kuma Kusada a cikin guda 10 da muke da su, domin waɗannan ward guda shidda idan za su tafi Kankiya ko Katsina, to wannan hanya ita ce mafi kusa da su samu sauƙi domin zuwa waɗannan wurare, Kankiya ko Katsina. To ina ganin ita wannan hanya tana da matuƙar muhimmanci. Shi ne dalilin da ya sanya al'ummar da nake wakilta ta waɗannan yanki, musamman na Kusada, Kafar da Didinni, Mawashi, Ƙaiƙai da Ɗan Gamau, suka nemi cewa a yi kawo musu koke a wannan zaure mai matuƙar muhimmanci ga al'umma, domin gyaran wannan hanya zai sauƙaƙa musu zirga-zirga, musamman ta kasuwanci da kuma manoma da suke yin amfanin gona a wannan yanki, domin mafi yawancin mutane da ke zaune wannan wurare manoma ne da kasuwanci kuma. To muna ganin idan aka yi wannan aiki a gyara hanyar nan, to lallai zai kawo sauƙin zirga-zirga, za a samu kuma sauƙin, musamman idan za a ɗauki marasa lafiya zuwa babban asibiti da ke garin Kankiya. Wannan ƙuduri lallai da al'umma suka kawo mani cewa in kawo musu wannan koke nasu a zauren majalisar dokoki na jihar Katsina, sai da na bi hanyar nan na gani yau kwana 2 kenan zuwa 3 baya, na bi hanyar na ga ta lalace, yadda ta lalace mutane suna wahala. To lallai muka ga cewa ya dace da mu kawo wannan ƙuduri a wannan zaure domin a goya baya a kai shi inda ya kamata a kai shi domin magance ita wannan matsala. Mr. Right Honorable Speaker, wannan hanya an ƙirƙire ta ina ganin shekara ta 2017 zuwa 18. To har yanzu aikin nan babu abin da aka yi, sai yana causing na haɗarurruka, domin mutane suna bin hanyar da mashina ko da motoci, ana yin haɗarurruka saboda rashin kyan hanyar. Wani wurin ruwa ya kwanta, za ga yayi rami. To shine muke roƙo da wannan gida mai albarka da ya goya min baya wannan ƙuduri a tura cikin hanzari a je a magance wannan matsala ta ita wannan hanya. Assalamu alaikum.
Mr. Speaker, maimakon a kai koken cewar kawai a kira ɗan kwangila back, ni ina hangen ina so in yi amending din prayer din shi. Maimakon cewar a kira ɗan kwangila kawai ya dawo, cewar mu dai majalisa mu ba ita ministry inda ke handling din aikin directive cewa ta resolving din issues da ke tsakanin ɗan kwangila. Dan mai yiwa ɗan kwangila an bashi kwangila, ya zuba kuɗi ne, ya yi aiki, ba a biya shi ba. Mai yiwa kuma shi ke bin bashi. Kaga a ce a kira shi ya dawo aiki, kaga ba mai adalci ba. So sai dai a mu majalisa mu ba da umarnin cewa ministry da ke handling, ko da works din ce ko local government, ta warware duk wata matsala da ke tsakaninta da ɗan kwangila, ta tabbatar ɗan kwangila ya koma bakin aiki domin a yi da wannan hanya. Shine yan gyare-gyare na. Na gode ƙwarai, Mr. Speaker.
So kamar yadda Honorable kai ta yi magana, mai girma kakakin majalisa, ina kallon kamata ya yi a gano status na shi aikin. Shin kuɗin da aka ba su 'yan kwangilar for them to koma site, shin ya biya adadin contract aikin da suka yi, ko still suna bin gwamnati wani bashi ne da ya sa ba su koma site ba? Idan ya biya su, wannan motion din na shi Honorable Gadi ya yi daidai cewa a kira su urgently su koma don su aiwatar da wannan aikin don amfanin al'umma. Ina ganin ba sai mun koma mun ta zagaye-zagaye ba. Na farko dai, aikin ba na Ministry of Local Government ba ne, kamar yadda Honorable Kaita ya sani a ya tambaya. Aiki ne na Ministry of Works wanda an fara shi tun 2018 17, ba a ƙarasa shi ba. Da aka zo wannan karan aka sa shi a cikin wannan lump sum ɗin na sukuk, wanda ina tabbatar da cewa an yi quoting ɗin shi a cikin aikace-aikacen da za a ƙarasa. So saboda haka kuma ni mun yi magana da consultant sun wata rana, ya ce mun an ba su wani abu za su koma site. So kawai abin da ya kamata mu ji maka kakakin majalisa a duba a gashin abin da aka ce an ba su ya isa su koma site ɗin. In ma bai isa ba, muna roƙo ga ita gwamnati a taimaka, tun da an riga an ɗauki wannan aikin an sa shi su, a sake ba da kuɗi a taimaka a wannan aikin don amfanin al'umma. Sai